Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 25. Zama suka yi akan kujerar hannayensu cikin juna, lokaci guda Mahmud ya gyara murya kaɗan. Zara, ina so ki sa a ranki duk abin da zai faru ina ƙaunar ki, kuma kar ki taɓa kokwanton hakan, kin ji ko? Ta saka bayan hannunta ta goge hawayen da ya gangaro mata. Kana ta ce, fa, akwai wani abu da kake ɓoye min ne? Maimakon ya bata amsa, sai ya sa hannunsa ya dafa kanta ya ce, I love you. Dare ya yi, tashi ki je ki kwanta. Kina da makaranta gobe. Ya ƙara shi yana mai miƙar da ita tsaye. Ta yi masa ƙuri, tana mamakin har yanzu kallon ƙaramar yarinya yake mata. Bata kuma cewa komai ba, sai jinjina masa kai kawai da ta yi. Murya can ƙasan maƙoshi ta ce, na barka lafiya cikin dare mai aminci fa. Shi ma ya jinjina mata kai alamun amsawa. Kana Zara ta sa kai ta shige ciki a matuƙar sanyayi. Ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. A hankali ya limshe gajiyayyun idanunsa yana mai shakar iskar Ubangiji. Shi ko Yazid kuma duban uban doma ya a karo na biyu. Kana ya gyara tsayuwarsa yana mai da hannayensa duka biyu baya. Ka shirya ka yi magana? Uban doma ya ɗago jigatacciyar fuskarsa yana duban Yazid. Ya haɗiyi yawu da kyar cikin rashin sanin abin yi. Lokaci guda ya kuma kau da fuska gefe. Yazid ya tako gabansa cike da ƙasaita. Kar ka damu, kana da daga nan har zuwa wayewar gari. Kar ka manta, gobe kake cika kwanaki 3 rufe a wannan fursuna da baka da ranar fita, muddin baka yanke shawarar da za ta cece ka ba. Idan kuma kaga ka fice daga fursunan nan, to ka tabbata gawarka aka fitar. Da ni da kai mun san yadda al'amura ke gudana a cikin masarautar nan. So shawara ta rage naka uban doma. Ya ƙara da shi umman murmushin nan a fuskarsa. Yazid na fita uban doma ya ci gaba da matsar ƙwalla. Shin da waye zai yarda? Mahmud ne ko kuwa Yazid? Ya san babu mai cire shi a ukun da ya shiga face Allah. To waye zai sanadin fitarsa? Mahmud ko kuwa Yazid? Sai dai ya san shirin giwa akan Mahmud, ya kuma san idan ya yi gigin sanar da Mahmud wani abu, to fa sai dai wani ba shi ba. Dan ko shakka babu waziri da giwa har lahira za su kai shi. To amma Yazid fa, ya ce zai bashi mukami a mulkinsa. Ya masa alƙawura masu yawan gaske. Amma zai cika su? Amsar da bai da tabbas a kai kenan. Wata zuciya ta ce tabbas idan har kai sanadin hawarsa mulki, zai baka duk mukamin da kake so a cikin masarautar nan. Zai ‘yanta ka, ƙila ma har ka zama wazirinsa. Idan kuwa ka tsaya ga Mahmud, tabbas ko da ka fice daga gidan yari, za ka tabbata ne a matsayin bawa ƙasƙantacce, ‘yancin da kake mafarkin samu kuma har abada ba za ka taɓa samu ba. Ya ƙara shi tunanin nasa yana mai aza kafaɗarsa akan katifa da aka saƙa ta da buhu da ciyayi. Can bayan ya kwanta kaɗan ya ji ana kokawa a kansa cikin duhu. Uban Doma ya miƙe firgigi daga baccin da yake yana ƙoƙarin ƙwatar kansa, yana ihun neman ɗauki. Cikin azama yake ƙoƙarin ƙwatar kansa, kamar daga sama sai ya ji an yi ɓat, mutanen sun ɓace, alamun sun danna layin zanensu. Bai ankara ba sai jiye shi ma an ɗauke shi cak an fice da shi daga cikin fursuna. Washe gari ta kama Juma'a, ranar da masu sarautar gargajiya na cikin fada suke shirin shirya zama na musamman don tabbatar da Yarima Mahmud a matsayin sarki mai jiran gado. Waziri sai Safa da Marwa yake cikin zauren nasa, ya kasa ficewa fada. Shi kaɗai ya kai mari ya kai goro. Can wasu maza biyu ƙarfafa suka shigo kawunansa a ƙasa. Haɗari waziri ya nufe su yana furta, yaya, menene labari? Kada ku ce min ku yi nasarar kashe uban doma ba. Matasan sai duban juna kawai suke da ido. Wannan ya kalli wannan, suna kifa kawuna a ƙasa suna so saƙiya. Daga yanayinsa kawai waziri ya fahimci cewa ba su cika aikin da ya ba su ba. Wasu jahilan maruka ya dinga ɗauke su da shi. Cikin tsananin ƙunar rai yake furta, ashe ku sakarkaru ne? Ta ya za a ce bawan nan shi kaɗai ya gagare ku? Ɗayan ya ce, tuba muke mai girma waziri, gaskiya ba shi kaɗai ba ne a cikin ɗakin, wani ne ya taimaka masa. Waziri ya danna masa harara, ban gane ba shi kaɗai ba ne. Duk ku yi nasarar saka masu tsaronsa maganin bacci amma ku kasa kashe shi? Wai me kuke nufi ne ma? Ɗayan ya ce, duk mun yi haka mai girma waziri. Ina mai tabbatar maka masu tsaronsa mun barbaɗa musu hodar gusar da hankali, amma mun iske wani a cikin ɗakin wanda ban iya tantance fuskarsa ba, shi ya taimaka wa uban doma. Gumi ya shiga keto waziri. Sai faman kama gefen babbar rigarsa yake yana kece gumi. Cike da ɓaci da yake furta, ku ɓace min da gani, ba na buƙatar sake ganin ku, sakarkaru marasa amfani. Suna ficewa kuma iza babbar rigarsa, kana ya fice ya nufi fada Afujaja. Shi ko Turaki tsaye a gaban pentwork ɗin da Mahmud ya yi a daren jiya yana kallo, yana sake murmushi a hankali. Daidai nan Mahmud ɗin ya fito cikin shiga farar jamfa ƙal, sai ƙamshin Dolce Gabbana ke tashi a jikinsa. Lokaci guda yana ƙoƙarin saka cufflinks yake faɗin, mu je mu samu a yi addu'an nan da mu, sannan bana so na rasa huɗubar Juma'a.
Jiyowa Turaki yana duban abokin nasa har lokacin murmushi akan fuskarsa. Mahmud da gaba ɗaya hankalinsa ke ga makala links ɗinsa. Jin Turaki ya masa banza ya sa shi ɗagowa yana duban shi. Ya ƙarasa abin da yake yana furta, "Ina fatan dai lafiya kake tsaye kana faman mun murmushi. Ko Hidaya na hanya ne yau ɗin?" Ya ƙarashe cikin sigar zolaya. Taraki ya tako kaɗan ya ƙaraso ga Mahmud ɗin har lokacin murmushi bai bar fuskarsa ba. "Ranka ya daɗe, akwai abin da ake ɓoye mana ne ba a so mu sani?" Ya yi magana cike da zolaya. Girgiza kai kaɗan Mahmud ya kana ya ce, "Kaga, babu lokacin hayaniya nan taka, Turaki." Bai kuma cewa komai bai sa kai ya nufi ƙasa cikin sassarfa. Taraki ya faɗaɗa murmushinsa yana furta, "Allah ya huci ran sarki mai jiran gado, tuba nake. Ina ma sarki zai min izini na faɗi wani abu da ya tsaya min a makoshi." Shi dai Mahmud bai amsa shi ba har suka nufo falo, yanda Turaki ke ci gaba da faɗin, "Yarima, I can see you are in love." Jack Mahmud ya tsaya ya kasa ci gaba da tafiyar. Lokaci guda ya kai kaito yana duban Turaki. Sai kuma ya girgiza kansa yana faɗin, "Where is that coming from?" Turaki ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Zanen da kake cikin dare idan ka faɗa soyayya. Kuma wannan shine exactly abin da ya faru lokacin da ka faɗa son marigayiya. Allah ya mata rahama. Musamman kake neman waje mara hayaniya ka keɓe, kai ta zanen abubuwa masu ban sha'awa a tsakiyar dare. Sannan zanen can da kai ya yi shige da wanda kake a lokacin Aliya." Ya ɗan yi fasali, kana ya ci gaba da takowa a hankali. "Mahmud, gaya min wace ce? Wace ce ta kuma sace zuciyarka haka, don dai na tabbata ba Rahima ba ce." Gajeren tsakiye, kana ce, "Don Allah ka daina wannan maganar banza. Ka cika surutu." Ya ci gaba da tafiya, duk da zuciyarsa da take duka da sauri-sauri. Lokaci guda ke furta, "Ba da lokacin shiriri ta Turaki." Ya magana yana mai ficewa daga falon. Turaki ya raka shi da ido, hannayen shi sakale cikin aljihu. Kana ya ɗan furzar da huci kaɗan, haɗi da taɓe baki, murmushi akan fuskarsa. Mahmud kenan. Shi ɗin ya san abokinsa farin sani, kuma ya san abokin nasa na buƙatar sa yanzu fiye da koyaushe. Ya kuma murmusa a hankali, kana ya take Mahmud ɗin baya. A can kuma giwa ce ta kuma kece gumin da ya sauko mata. Cikin tsananin tashin hankali take furta, "Waziri, ba mu haka da kai ba. Ka yi alkawarin ba za ka bani kunya ba. To me kuma nake ji haka? Uban Doma yana raye. Kenan duk wanda Uban Doma ke ma aiki ya fi mu saurin motsawa, kuma ko shakka babu shine bakon buzu. Ina tsoron kada wannan bakon buzu ya riga mu isa ga Mahmud. Da ni da kai duka mun sani, idan har ya riga mu isa ga Mahmud, to fa kenan kashin mu ya bushe a cikin masarautar nan." Ta ƙarashe cikin tsananin huci tana hura hanci. Lokaci guda ta tako zuwa gaban waziri. Bata daina huci ba take furta, "Waziri, tun wuri ka gyara al'amarin nan. Matsalolin sun yi min yawa. Ko ka san Jamal ya afka soyayya yarinyar nan Umaima? Sannan har yau Izzatu ta ki sanar da ni inda Saudatu take? Ko da yake, ta ya zan tsammaci samun amsoshi daga wajen mata da babu hankali a tattare da ita cikin sauƙi? Na bijiro mata ta ko'ina amma babu wani canji. Na mata ta ƙarfi, na mata ta lalama, na mata ta auka, duk babu canji. Waziri, kar ka ƙara min wata matsala akan waɗanda suke kaina. Ka ida duk abin da ka riga ka soma. Abinci ko Uban Doma da mai taimaka masa duk inda suka shiga suka fita. Idan kuma ba haka ba, kana iya mancewa da ni ɗin taka ce." Ta ƙara shi cikin tsananin ƙaraji. Daga idanu yana dubanta. Lokaci guda ke furta, "Zan gyara duk abin da na ɓata, na miki alƙawari. Saboda ke Turai babu abin da ba zan yi ba." Ya ƙara shi cikin tsimiya yana sakin huci. Giwa ta murmusa a hankali. Kana ta ce, "Ina son na ga Mahmud akan karagar nan sati mai zuwa." Waziri ya jinjina kai. "An gama, Allah shi taimake ki." Daga nan ya fice waya manna a kunnensa. Fitowarsa daga gidan Wambai suka nufi fursunan da Uban Doma ke rufe. Dan yau ne wa'adin da Mahmud ɗin ya ɗibar masa ya gama duk wani tunani da zai yi kafin masarautar ta yanke masa hukunci. To amma labarin da suka tadda a wajen masu tsaron fursunan shine ya ɗaure musu kai. Mahmud ya tsare su da idanu yana karanta su sosai. Sai sosa kai suke suna neman afuwarsa. Ya ɗan taka kaɗan zuwa cikin ɗakin, inda ya ƙare ma ɗakin kallo. Ya kai kaito yana duban masu tsaron. "Kuka ce ba ku sanya aka yi fita ba?" Masu tsaron suka jinjina kai cike da risinawa. "Allah shi baka yawan rai, bacci ne ya ɗauke mu, daga nan ba mu kuma sanin komai ba, sai farka kawai muka yi muka tadda babu Uban Doma." Mahmud ya furzar da huci a hankali yana mai bin su da idanu. Tsabar takaicin da suka bashi bai iya cewa komai ba, sai ma fitowa daga cikin fursunan da ya Turaki na take masa baya. Waya ya ciro ya kira San Kira, ya ce ya sanar da su Galadima akwai zama yau ɗin a cikin fada na gaggawa. Kankace me, masu sarautun gargajiya sun hallara. Waziri sai muzure yake, kai ka ce bai san me ke faruwa ba. Gaba ɗaya suka haɗa a babban zauren zama na musamman da ke nan cikin masarautar. Waziri ne so mai yin gyaran murya ce, "Allah shi taimaki Yarima kuma sarki mai jiran gado."
Mun amshi saƙon kira na gaggawa daga bakin Sankira. Allah ya sa da ya lafiya. Ya ƙarashe cike da risinawa. Mahmud ya gyara murya kaɗan daga inda yake zaune. Haka ne waziri. Na umarci Sankera ya kira ku gaba ɗaya don na sanar da ku abin da ke wakana cikin masarauta. Wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wancan, haka suka dinga yi. Suna iya hango tsagwaron ɓacin rai kwance a fuskar Mahmud. Waziri ya kuma duka yana faɗin Allah shi wuci zuciyar sarki mai jiran gado. Mahmud ya ci gaba da faɗin na sani ko ba ku faɗi ba. Wasu daga cikinku za su yi kokwanton cewa ba ni na tura uban doma gidan Wambai ba, saboda hadimina ne. Ba su iya furta komai ba, sai duba da ido da suke, dangizansa ba zai bari su iya katse zancen nasa ba. Yarima Mahmud ya ci gaba da faɗin magana ta gaskiya, ba ni na tura uban doma gidan Wambai ba. Hasali ma ni Mahmud ba ni da masaniyar hakan, har sai bayan da aka kama shi. Ya ƙarashe cikin kakkausan murya, hannayensa harɗe ta baya, ya yi tsayuwa irin ta masu mulki. Gaba ɗaya suka shiga jinjina kai, waziri na faɗin wannan gaskiya ne Yarima. Kuma muna masu tabbatar maka da min aminta ba za ka aikata abu makamancin wannan ba. Dole a hukunta uban doma na cin amana da yema masarautar nan. Mahmud ya kuma yin gyaran murya cikin muryarsa mai amo, wanda kana iya sauraron dirin sautin nasa na amsa babban zauren. Yake ci gaba da faɗin a daren jiya, uban doma ya gudu daga fursunan da aka ajiye shi wucin gadi. A sabida wannan zan so ku gama duk wani shawarwarin da za ku yi zuwa gobe a naɗa sarki a wannan masarautar, dan ba zai yi ta zama haka babu shugaba ba, kowa ya abin da yake so. Sannan dole ne a zaƙulo uban doma duk inda ya shiga ya fita. Rufe bakinsa ke da wuya suka jiyo murya na faɗin ba sai kun sha wahalar neman uban doma ba. Gashi nan zai bayyana a gabanku ya kuma faɗi wanda yake ma aiki don hallaka rayuwar Wambai. Sannan da aka yi rashin sa'a aka kama shi, sai wannan mutumin ya tura a kashe uban doma a daren jiya. Ni ne nan na ceci rayuwar uban doma. Da yanzu ya zama tarihi kamar yadda saura suka zama. Ya ƙara shi yana mai ƙarasowa gaban Yarima Mahmud, su duka biyun suna duban juna. Yazid ya sakar masa wannan shi'umin murmushin nasa. Kana ya maido da dubansa ga masu sarautun gargajiya da ke faman jifan juna da kallon mamaki. Gyaran murya ya kaɗan, yana mai takowa gaba gare su, cike da ƙasaita yake furta kuna mamaki ne? Well, gaskiyar kenan. Mutumin da kuka ba yarda shi ɗin ba mai gaskiya ba ne kamar yadda kuke zato. Waziri da ke faman muzurai gumi na kuma keto masa, ya yi azama katse Yazid yana faɗin hattara Yarima Yazid. Kasancewa sarki ne gaba gare ka. Yazid ya watsa waziri wani jahilin kallo, kana ya matso gab da wazirin. Ya tsare shi da idanu kamar zai magana, sai kuma ya saki murmushin nan nasa. Waziri kenan. Ai ya sani na ba a naɗa mukamin sarki a masarautar nan ba tun bayan rasuwar mahaifina. Sai dai kuma ban sani ba idan kai ka naɗa. Kuma ma kaɗan dakata kaɗan. Ai a iyaka sani na, duk mutumin da aka kama shi da laifi mai girma irin na kisa da cin amanar masarauta ba zai taɓa yin mulki ba. Hakanan jininsa ba za su taɓa gadon sarauta ba. Shin na yi gaskiya? Ya ƙara shi cikin sigar tambaya yana mai tsare waziri da firgitattun idanunsa. Waziri bai iya furta komai ba sai muzurai da yake. Yana ƙoƙarin haɗiye ragowar tuƙin goron da ya tsaya mashi a maƙoshi. Yazid ya kai kaito cike da iko. Kana ya ci gaba da faɗin wai aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗin saurare. Hakimai masu daraja, zan ba da izini a shigo da uban doma domin ya fayyace muku komai da bakinsa. Lokaci guda ya doka hadiminsa hauni kira, ya ce ya shigo da uban doma. Ga mamakinsa sai hango uban doma suka yana shigowa kai a ƙasa, hannayensa ɗaure waje guda. Manya masu mukamai cikin fada suka ci gaba da kallon kallo suna ‘yan kuskus a tsakaninsu, masu aza babban gyare daga zaune na yi. Uban doma ya ƙaraso ya zube a gabansu ba tare da ya iya ɗago idanu ya dubi jama'a da ke wajen ba. Yanzu da ya gyaran murya kaɗan, cike da isa ya ce, kai muke sauraro uban doma. Zauren ya tsit, gaba ɗaya ana jira a ji daga bakin uban doma, wanda ko motsi ƙwaƙwara baya iya yi, sai haɗiyar yawu da yake da kyar. Ganin ya yi shiru ya kasa magana ya sa Mahmud ya soma takowa gabansa cikin salo irin nasu na masu mulki. Sai da ya ɗibi wasu daƙiƙai yana duban uban doma da ke duƙe, yana ta muzurai daga zaune, kana ya gyaran murya kaɗan. Kar ka ji tsoron kowa, kuma kada ka ji shakkun kowa. Ka sanar da mu abin da Yarima Yazid ke ƙoƙarin faɗi. Zuciyar uban doma ta ci gaba da bugawa, musamman yadda 'ya'yan sarkin guda biyu suka saka shi a gaba. A hankali ya ɗago ya saci kallon Yazid da ke ci gaba da aika masa mugun kallo. Lokaci guda yana sakar masa murmushin nan na gefen bakinsa. Kallon ina bin ka bashin ceton rayuwarka da na yi Yazid yake aika masa. Gumi ya ci gaba da tsatsafo wa waziri, ya kasa koda duban ɓangaren da Mahmud yake, balle su haɗa idanu. Hasali ma ba zai iya duban cikin idanun nasa ba. Gyaran murya da Mahmud ya ne, wanda sai da ya amsa ilahirin zauren, Ya sa Uban Doma ƙoƙarin haɗo kalamai akan harshensa. Ƙwarai, ƙwarai, wannan gaskiya ne. Yarima Yazid shi ne ya ceci rayuwata a daren jiya da aka kama farmaki har cikin fursuna. Ba dan Yarima Yazid ba da yanzu babu ni, na zama tarihi, na bi sahun Wambai. Ya ƙarashe cikin rawar jiki. Mahmud da tun da ya soma magana ya tsare shi da idanu. Cikin dakewar murya ce, baka amsa tambayar da masarauta ta maka ba, Uban Doma. Shin wane ne yake baka umarni? Wane ne jagoranka a wannan laifi da kuka aikata? Ya ƙarashe cikin kakkausan murya mai amo. Uban Doma ya kasa magana, sai ƙoƙarin ware idanunsa da tun bugun da maji daɗi ya masa suka sauya kamanni yake. Ya kasa cewa ufan, sai muzurai kawai yake. Ya jima yana ha'inta Yarima Mahmud, duk bai ishe shi ba, a ce yanzu kuma ya ƙago wannan babban ƙarya ya laƙa masa? Muryar Yazid ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya nisa ciki. Kai magana, Uban Doma, ka faɗi waye yake baka umarni. Ya ƙara shi yana jifan Uban Doma da kallon karfa ka mance na ceci rayuwarka, you owe me that one. Ya kuma haɗiyar yawu da kyar. Kana ya ɗago hannayensa da ke ɗaure yana ƙoƙarin nuna Mahmud cikin tsananin rawar jiki. Hannayen nasa na ɓari, ya ƙarasa nuna Mahmud yana furta, gashi nan, gashi nan, shi ne wannan, Yarima Mahmud ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Mahmud yake nanata a zuciyarsa, yayin da sauran masu mukamin fada suka shiga tsananin ruɗani. Sai duban juna suke cike da mamaki. Mahmud ya limshe idanunsa a hankali haɗi da furzar da huci. Ya tako gaban Uban Doma yana tsare shi sosai da idanu. Kan Uban Doma a ƙasa. Waziri ya miƙe a burkice yana saba babban gyaransa. Ya isa gaban Uban Doma da ke duƙe yana furta, ƙarya kake la'anannen bawa. Ba a haifi bawan da zai tozarta jinin mulki a masarautar nan ba. Tsinuwar Allah ta tabbata kanka, Uban Doma. Allah ya kwashe maka ƙasƙantaccen bawa. Amma sai Yarima Mahmud ya ɗaga Waziri hannu alamun dakatarwa cikin wani irin yanayi da basu taɓa ganin shi a ciki ba. Ya tako ya ƙaraso gaban Uban Doma. Ƙafafunsa da ke cikin baƙaƙen lokos kwafashu kawai Uban Doma ya gani, ya ji ƙirjinsa ya wani irin bugawa kamar an sauke masa guduma. Jikinsa ya ci gaba da karkarwa. Ya soma yunƙurin ɗago idanu da zumar duban Mahmud. Sai dai yana ɗago kai ya saurin mai da idanunsa ƙasa. Yazid na jifansa da wani irin kallo. Take Uban Doma ya zube a wajen sumamme tun kafin Mahmud ya kai ga masa magana. Yazid ya saurin ɗaga shi yana girgiza shi. Lokaci guda ke furta, a kawo ruwa a yayyafa masa. Take ɗakin taron ya hautsi ne. Waziri ko sai tokarin shi yake da kafa yana faɗin, su ma ƙarya yayi. Ya tashi ya ƙaryata abin da ya ce cewa Mahmud ne ya tura shi gidan Wambai. Haka ya ta tokarin Uban Doma baji ba gani, ta ko ina kai masa naushi yake, yayin da Uban Doma yake zuba a gurin kamar mara numfashi. A fusace Yazid ya miƙe yana sakin wani irin huci, yayin da yake nuna Waziri lokaci guda yake furta, Waziri, idan kai sanadin mutuwar Uban Doma a wajen nan kar ka ji da wai sai na zara takobi na fulla wuyanka kai ma. Yayin da yake magana cikin ƙaraji ƙirjinsa na sama da ƙasa, idanunsa a waje, zai tabbatar maka da cewar tsab zai aikata abin da ya furta. Waziri ya zaro idanu waje, jin Yazid yana cewa zai kashe shi har lahira muddin ya sanadin rayuwar Uban Doma. Take Waziri ya kifa yana faɗin, tuba nake Yarima. Yazid ya kuma watsa masa wani mugun kallo sannan ya doka Hauni kira. Ba shiri Hauni ya ƙaraso tare da wasu dogarai guda biyu. Yazid ya ce a ɗauki Uban Doma a wuce da shi asibitin cikin masarauta, a ba shi kulawa ta musamman. Bayan ya gama bada wannan umarni, an kwashe Uban Doma an fita da shi, ya maido da dubansa ga masu sarauta. Gaba ɗaya sai suka rusuna mishi kamar wani sarki. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya wa Yazid ba. Ganin yadda masu mukamin cikin fada suka soma bashi girma kamar an naɗa shi sarkin. Musamman da ya waiga ga babu ko ƙyallin Mahmud a wajen. Murmushin nan nasa ya kuma sakewa. A zuciyarsa yake furta, good, bravo Prince Yazid, you actually did it. In no time za ka zama sarkin wannan masarautar. Burinka yana gab da cika. Kai ɗin baka sa abu a gaba ka ga kasawa. Ya ƙarashe tunanin nasa yana mai sakin mugun murmushi. Lokaci guda ya kuma tsimewa sosai kamar wanda ya tuna wani abin. Gyara tsayuwarsa ya haɗi da yin gyaran murya ya dubi Waziri. Da gaba ɗaya kamar ba a hayyacinsa yake ba, kana ya kuma takowa dab da gaban wazirin. Ya ɗebi wasu ‘yan daƙiƙai yana duban wazirin. Sai da ya gyara murya kaɗan sannan ya ce, Waziri, na tabbata baka so kai wasa da muƙaminka. To ina mai shawartar ka da kai hattara kafin soyayya da kake nuna criminal irin Yarima Mahmud ya kai ka ya baro. Ƙasa ƙasa ya yi magana wanda Waziri ne kaɗai ka iya sauraron sa. Waziri ya haɗiyi miyau da kyar, musamman da ya ga yadda takwarorinsa masu sarauta tuni kamar sun soma goya Yazid baya. Duk da ya fito daga zauren taron tafiya kawai yake ba tare da ya san inda yake jefa kafafunsa ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin matsanancin tashin hankali haɗi da ɓacin rai. Tafiya kawai yake yana duban ƙasa da ƙafafunsa yake ratsa cikin fada.
Duk wanda ya gan shi aka sai ya sha jinin jikinsa, ya ƙame ya risina. Sai dai shi Mahmud ɗin bai ma kula da kowa, gani yake kamar shi kaɗai ne tare da matsalolin shi a cikin masarautar. Ƙarfin hali yasa yake ƙoƙarin danne abin da ke tasowa daga can ƙasan zuciyar shi. Amma shi kanshi ya san ana gab da kai shi makura a masarautar. Tabɗija, wannan shine ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Dan dai wannan abu da Yazid ya ba zai hana Giwa da Waziri ɗora Mahmud akan wannan sarautar ba, tunda suna da manufarsu na ɗora shin. Kamar yadda ba za su taɓa yadda Yazid ya ɗale karagar mulkin ba, saboda wata manufa tasu ta tsafi. Shin ko yaya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.